وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Idris Hulani babba ne a musulunci. Akwai lokacin da ya shigo gidansa ya sallama, mata ta ki ansawa. Ya ji da ta gani a duniya, in banda mutum biyu to aure ya girme su. Mutum biyu ne rak suka girma aure, shine Annabi Adamu alaihissalam da Nana Hauwa. To kuma su ne suka fara yin aure. Ta hanyar su ne duk wanda ya zo duniya ta natijar aure ce. Wanda ya zo ba ta hanyar aure ba ya zo ta barauniyar hanya, ko ya samu kare da ba sarkin ɗorin da zai iya ɗora shi. To aure koyaushe da shi ake zuwa duniya, ana ta rayuwa ana kai, amma sai aka waye gari kusan kusan da ka ake yi. Haka ciniki kullum ana yi, ko na gadon asibiti sai ya ciniki, amma shi ma an yi buris, ba sanin hukuncin Allah a ciki. Haka mutuwa ita ma ana yi, ana haɗawa a je a kai abin ne a yi komai, shi ma harkar jana'iza ɗin mafi yawa a jahilci ake yi. To don haka wannan harkar ta aure a yanzu shine za mu ɗan tattauna don a samu bakin zare, a ba wa ango guziri wanda zai amfani da shi da kuma wanda duk ya ji abin da ake faɗa. Allah ya sa mu dace. To abu na farko na harkar aure shine Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara ɗan adam ci gabansa ta fuska biyu ne. Akwai ci gaba na gangar jikinsa, akwai ci gaba na iri. Ci gaban gangar jiki ita ce ya ci ya sha ya kuma huta ya samu lafiya. To wannan cin da shan shi zai sa gangar jikinsa ta wanzu ci gaba da rayuwa. Iri ko shine ɗan adam ya ci gaba da rayuwa har zuwa tashin kiyama, irin ɗan adam kai ya ƙare. To shi ko sai ta hanyar aure ake samun iri ya tabbata. To don haka Allah ya halicci mace, ya halicci namiji, ko sai ce ai aure. Naka jinsi ɗaya ba zai aure ba, namiji ba zai aure namiji ba, mace ba za ta aure mace ba, domin in sun yi wannan irin ba zai samu ba. Baraka Ubangiji sai ya tsara jinsin guda biyu su rabu, to shine za a sami harkar auratayya ta tabbata. Kuma ita ce take ƙara nuna mana Allah ɗaya ne, domin hikimarsa ya halicci mace ya halicci namiji. To mutum shi namijin yana da buƙata ta wanda ya halicce shi kuma hore masa wacce zai zauna da ita. Ita ma macen tana da buƙatar wanda ya halicce ta ya kuma hore mata wanda za ta zauna da shi. Sannan kowanne akwai buƙatunsa, Allah ya hore a samu. Saboda haka aure abu na farko da ake lura da shi shine saboda Allah ake yi, ibada ce kamar sallah. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Baqara da yake ta yin magana akan harkar aure tun daga inda yake talatan kihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Sallati ulaika yad'una ila an-nari wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi iznihi. Ubangiji ya hana mazaje su auri mata da take kafirai, ya hana iyaye maza su aurarwa da kafirai 'ya'yansa mata musulmi. Wani ce ko da ita macen ta burge mutum da kyau da wani mukami, ko da shi ma namijin ya burge da wani mukami ko wadata, ya ce auratayya ta wannan hanyar tana jawowa ne zuwa shiga wuta.
Allah kuma yana gayyatar mutane akan shiga aljanna. Naka ba'arin masu tafsiri suka ce shi aure takarda ce ta gayyata, invitation da Allah ya baka, wanda kiyama ita zaka nuna a buɗe maka gidanka na aljanna. Sai ce wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi iznihi. To dan haka ake yin sa saboda Allah, ba dan wani abu ba. To in kai saboda Allah a mazauninsa na ibada, to kuma sai ka yi ƙoƙari manufar Allah ta halittar mace da namiji ita za ka tabbatar, shine iri na ɗan adam ya wanzu, ka yi auren ka haihu. Sannan na biyu ko na uku, a duk gaɓoɓin mutum da suke na amana, to gaɓar da take da haɗari take tawazarta ɗan adam ita ce al'aura. In ya ci amana ta biya buƙata ba ta inda Allah ya shar'anta ba, ya ce ba shi da aure a yi masa bulala, in yi aure a jefe shi a kashe shi, saboda gurɓatar wato zuri'a za a samu, nasaba za ta lalace, ɗan adam zai tashi daga mutum zai koma cikin sahun dabbobi. To saboda haka ya aure don ya kare al'aurarsa daga aikata laifin da za a iya masa haddi, laifin da muninsa ya kai in ya shiga cikin mutane, Ubangiji zai wa mutane kuɗin goro da bala'i guda biyu, zai saki linzamin mutuwa a cikinsa a ita mutuwa, sannan kuma zai ɗora musu cututtuka wanda iyayensu da kakanninsu ba su san su ba sakamakon cin amanar farji. Sannan mutum za a fidda shi daga cikin sahun muminai, sanda Ubangiji ya ce kad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. To a ƙarshe sai ce wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. To zai shiga cikin sahun muminai. Sannan kuma a fidda shi daga cikin ababen zargi, su ne malumun. Sannan kuma a fidda shi daga cikin 'yan ta'adda. Wani tagawara a zalika fa ulaika humul aduna. To duk zai aure dan ya sa kansa a cikin wannan zirin, ya fita daga cikin 'yan ta'adda, ya fita daga cikin ababen zargi, ya kuma zauna a cikin sahun muminai. Sannan kuma ya samu lada na wafi buɗe ahadikum sadaqa, ko na ɗayan ku ya biya buƙatar sha'awarsa sai a bashi ladan sadaka. Sabai suka ce ya Rasulullahi, mutum ya biya buƙata ya ji daɗi kuma a bashi ladan sadaka? Sai ce to ku kiyasi mana, da zai je ya saka wannan al'aura inda Allah ya haramta, za a rubuta masa zunubi? Suka ce to haka Allah yake, ya saka ta inda Allah yake so, lada za a bashi, za a bashi ladan sadaka. To saboda haka aure dan wannan ake. Saboda haka shi wanda yake da aure, yayi aure kuma yake so zai ƙara, to shine nake son in ja hankali, ba a ƙara aure saboda mace ta gida tana ɓata maka rai. Ba a ƙara aure don saboda mace ta gida ba ta biya maka buƙata. Ka yi don saboda ita ka yi aure don wai ka fasa fushi kuma ka warware matsalarka. To in mutum ya dan wannan, sai Allah ya jarrabe shi, dan ba dan shi ya ba, dan wata buƙatar sa yi. Saboda ka yi ikhlasi saboda Allah. To in akwai wasu abun da suke damunsa, sai Ubangiji ya sai warware masa. Amma da ya haɗa Allah da wani, to Allah zai zara hannunsa. Ko iya nan na tsaya, abin da ake buƙata na isar ya isa ga shi angon da kuma dukkan wanda yake jin wannan. Dan Allah ake aure, ba dan mace ta gida tana ɓata rai ko tana kaza dan a wuce fushi ko kuma a warware matsalar ba. To sannan amin, in aka yi wannan saboda Allah, to Ubangiji haƙƙinsa ne zai ɗau nauyin ma'auratan, zai musu abin da ake so, zai taimaka musu. To shi kuma wanda ya auren, to sai ya fi ƙoƙari da ya ƙara auren, yana zai ƙoƙarin yanda zai jajirce ya fi ƙarfin zuciyarsa, sannan ya fi ƙarfin Iblis. Ta ina zai fi ƙarfin zuciyarsa, ƙarfin Iblis? Shine ta yi adalci, ya yi adalci a zaman auren. To a nan zai fi ƙarfin zuciya, fi ƙarfin Iblis. To in yi wannan adalcin ya tsaya yanda Allah yake so, to a nan zai samu darajar da sai kwance sa yana bacci, wani sai ya kwana yana sallah, amma ba zai kai shi ba. Saboda me? Saboda shi wanda ya ƙara aure, A gurin matansa sunansa munafiki. Duk abin da zai yi, kowace munafiki take ɗaukansa, yana munafuntar ta ne. Duk abin da za a yi, wannan hankalinta ya kwanta, to wannan kuma sai ta ɓata rai. Ran da wannan hankalinta ya kwanta, wannan sai ranta ya ɓaci. Shi Abdullahi Dan Fodiyo yana magana da cewa tazawwajtu sanataini, tazawwajtu sanataini li farɗi jahali. Ke na aure mata biyu saboda wato kakkauran jahilci na. Na ɗauka kamar tinkiya ce guda biyu, da aka samu ɗan tinkiya, in ya ji yunwa ya je nan ya sha mama, in ya ji yunwa ya je nan, ashe kuraye ne guda biyu ce, wanda ta kai mun farmaki in ne wuf gurin wacce, ita ma farmakin za ta kawo. To haka take, sai an yi haƙuri. Allah ne kaɗai shaidarka, amma ba wani ba. Saboda haka kar ka kalli kowa, sai dai ka kalli Allah, kuma ka yi ƙoƙari gwargwadon yinka ka zama kayi kamar yadda Annabi alaihi salam yake, in ya gama sai ce, Ubangiji ga iya iko na, wanda ko ba iko na ba ne, Ubangiji ko na bar maka. Wannan abin da ake yi kenan. Zuciya za ta zama tafi karkata, tafi son wata, amma ba dama ka nuna. A duk abin da shari'a ta faɗa haka za ka yi, amma wancan na zuciyar baka da iko. Yasa Annabi suke cewa wanda ba ni da iko, Allah ka bar, wato an bar maka. To wannan shi ake yi. Sannan mai gida ya yi ƙoƙari ya ga cewa da halak yake ci da iyalin. Kar ya yarda ya bi wata hanya mara kyau ce zai ci da iyalinsa. Duk abin da aka ci da haram, to in dai tsoka ta fito, to naru aula biha, wuta ce za ta abin nan ɗinta. Sannan kuma sai ya zama mai siyasa, mai siyasa cikin hikima, ya zama ɗan sakai na sakai na hakan nan lokaci-lokaci. Sai ya yi wannan sakai na sakai na ma, ai sai ya zama mai iya ruwa ai. Ƙwarai kuwa, in an zo wannan ta zo da abin, ya san hikimar da zai warware, wannan ta so ya san hikimar da zai warware, to sai a zauna lafiya. Amma in ya ce zai tsaya tsayin daka guri ɗaya, kaifi ɗaya, babu siyasa, babu rarrashi, to abubuwa ba za su tafi yadda ake so ba. So da haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Sai ƙoƙari ya haɗa kansu, su zama kansu a haɗe yake, kuma ya ƙoƙari ya tabbatar ta gidan ba ta zalunci wacce ta shigo ba, wacce ta shigo kuma ba ta raina ta gidan ba, to sai a haɗa su akan haka. Sannan ya toshe ƙofar munafukai algungumai. Don za a mafi yawan rayuwar yau, za ga mutane suna ta shiga gidajen jama'a, amma abin da suke yi shine haɗa fitina. Su zuga waccan, su zuga waccan, su mai gida na zaune bai sani ba, suna ta rarake masa gida. To shi ma sai ya hattara akan wannan, a dinga addu'a, sannan a dinga haƙuri. Abin da yasa nake faɗar haka, da yawan mutane sukan shiga gidajen jama'a suna kunna musu wuta, amma akan ba mazaje haƙuri akan su yi haƙuri. Domin a nan Kano akwai wanda na san an masa gidansa, aka kunkunna masa wuta, aka yi abu, da ya kasa haƙuri sai ce Allah ya isa. Duk wanda ya wannan a gidan, ba wanda ba a juji mutu ba, duk sai da suka haukace. Shi sa nake ba mazaje haƙuri a yi hattara. Ana taiwa mutane a gidaje, amma kakkai wannan. Sai a lahira sai Allah ya saka maka, amma nan in kai ba wanda zai ƙare lafiya. Ina ƙara faɗa wannan saƙon ne don jama'a su san a cikin haɗari suke masu irin wannan. Abu Idris al-Khawlani babba ne a musulunci. Akwai lokacin da ya shigo gidansa, ya sallama, mata ta ƙi ansawa. Ya ja inda take, ya sallama, ta ƙi ansawa. Tana zuwa sai ta ce masa, kana da kusaci da khalifa, amma ka bar mu a wannan tsohon gida kurkutu. Kana da ikon da zaka faɗa ka ce kana son kanta meman gida ya maka mangajeje, a gyara shi, a mulmule shi, a dinga kawo mana kayan abinci sosai, ko da ka bar mu cikin wahala. Sai ya tabbatar wani ne izo ya cusa mata wannan. Kawai sai ya ɗaga hannu ya ce, Allah, duk wanda yi min wannan a gidan nan, na roƙe ka tafi da ganinsa. Ashe wata mace ce ta zo, tana zaune a gida, kawai sai ta ji ɗib, ido ya rufe. To da yake na da ne ba irin na yanzu marasa basira. Tana ji sai ce, ku riƙe hannuna, sabuwar makauniya.
A tafi gidan Abu Idris al-Khawlani. Sai aka tafi, tana zuwa ta ce ni ce na kitsa abu a gidan ka kai wa Allah, ka roƙi Allah damun da gani na. Sai ya ɗaga ne ce Allahumma rudda alaiha basara, sai ido waya ta gobe kake kuma. Ina gaya mutane ne a yau sai hattara da irin wannan. Ran da tsautsayi izo wanda aka yi wange fusata yi, to lahiri zai ɓaci. Masu zuwa gidajen mutane suna kunna fitinu su hattara da irin wannan, ba kyau. So da ka ango kai kula da wannan, ka kiyaye. Masu zuwa su ka tarihin gidan amarya, masu ka tarihin gidan uwar gida, duk sai kai hattara. Sannan kai hattara da 'yan da na ƙirji, kai hattara da 'yan idau. 'Yan idau duk sai an yi hattara da su a harkar aure. To da haka Allah ya taimaka, Allah ba da zuri'a saliha ɗaya ba, Allah haɗa kan iyalin, Allah mai ɗaukin sarki ya sa ƙaunar juna. In Allah ya ba da haihuwa, Allah ya tabbatar da zumunci a tsakaninsu.